A halin yanzu fa a Pakistan ana nan ana jimamin wannan yanke hukunci da aka wa Imran Khan na tsawon shekara 14 a cikin prison, kuma tare da matarsa, musamman ma kuma 'yan jam'iyyar tasa mai suna PTI. Ga kuma zaɓe yana daɗa gabatowa, domin saura bai fi kwana 6 ba ake magana ko 7. Ya salam, wannan labarin ya zagaye duniya a yanzu haka, domin ana ganin tsantsan rashin adalcin da aka wa Imran Khan. Biyo bayan a shekaran jiya nan aka yanke masa hukuncin shekara 10 gidan kaso, haka zalika kuma matarsa shekara 14 gidan kaso, domin ta an samu hannun ta dumu dumu a ɓangaren rashawa da cin hanci. Shi ma haka zalika ana tuhumarsa da wannan rashawa da cin hanci na kimanin kuɗi dala 500,000, tare kuma da fitar da sirrin ƙasa, a cewar shi kenan. Jiya nan na kawo wannan labarin na shekara 10, to yau kuma ga na shekara 14 ya tabbata a kansa. Inda wannan magana a yanzu haka ita take yamutsa hazo. Daɗin daɗa, a cewar wasu sun ce wai saboda baya wa Amerika biyayya ne ya saka duk ya tsinci kansa a wannan halin.
Will you allow the American government to have CIA here in Pakistan?
Absolutely not.
Yanke muku labari ya koma gajere, wannan abin gaskiya ne, baya wa Amerika biyayya. Kuma haka zalika shi da kike ganin da bakin sai faɗa ya ce
إياك نعبد وإياك نستعين.
To ku yanzu mutumin da ya yarda da wannan kalmar ne kuke ganin cewa zai tsorata da wani kalubalen duniya? Shin me ra'ayin ku tattare da wannan abu da ya faru da shi?